Saki kowa ka kama manzan Allah, ka sake kowa, ka bar kowa, ka jefar da kowa, ka riƙe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowane ne kake riƙe da shi, idan ba manzan Allah ka riƙe ba, akwai matsala. Ka saki kowa ka riƙe manzan Allah. Idan ka je gaban Allah da wani ba manzan Allah ba, akwai matsala. Allah maɗaukacin sarki so yake ganka ka zo da manzan Allah. Saboda haka ka sake kowa ka riƙe manzan Allah. Duk wanda ba manzan Allah ba, wallahi ba kowa ba ne. Duk matsayin da ba matsayin manzan Allah ba, wallahi ba matsayi ba ne. Duk soyayyen da kake yi, idan ba manzan Allah kake so ba, wallahi ba soyayya kake yi ba. Duk wanda kake tunanin ka riƙe shi, idan ba manzan Allah ba ne, ka riƙe abin da ba zai kai ka ko ina ba. Saboda haka ka sake kowa ka riƙe manzan Allah. Idan ka rasa kowa, ka samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka samu komai. Allah ka raba mu da kowa, ka bar mu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka rasa komai amma ka samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ka samu komai. Allah ka hana mu komai, ka ba mu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan an kore ka a ko ina, amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓe ka a fadan shi, to ka fi kowa daraja. Allah ka kore mu a ko ina, amma ka bar mu a fadan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan zuciyanka babu komai amma akwai soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki, to zuciyanka ta samu matsayi mafi girma. Allah ka cire komai a cikin zuciyarmu, ka bar mu da soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ya zama cewa kowa bai karɓe ka ba, kowa ya juya ma baya, amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓe ka, to kafi kowa matsayi, kafi kowa daraja. Allah ka kore mu a gurin kowa, amma ka bar mu da masoyin mu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, duk soyayyen da ba soyayyen manzan Allah ba, ya Allah, kiyayya ne a gurin mu. Allah ka bar mu da soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, duk wani abu da muke riƙe da shi, Allah, ko mahaifinmu ne, ko mahaifiyanmu ne, ko masoyinmu ne, ko makusancinmu ne, ya Allah, idan ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne, Allah ka sa mu sake shi mu riƙe manzan Allah. Ya Allah, so muke mu zo gabanka babu kowa a hannunmu sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, so muke mu zo gabanka a cikin zuciyarmu babu kowa sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, duk soyayyen da muke yi, ba wanda muke so kamar manzan Allah. Allah ka bar mu da soyayyen manzan Allah. Allah ka tashe mu ranar tashin alkiyama tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, mun san cewa idan dan mu ne, za mu bara mu tsira ba a gabanka. Idan dan aikin mu ne, aikin mu bai kai komai ba. Amma ya Allah, mun san cewa muna da wani abu guda ɗaya wanda duk wanda ya zo da shi zaka tausaya mai. Ya Allah, muna da soyayyar manzon Allah a cikin zuciyarmu. Ya Allah, albarkacin wannan soyayyan kar ka samu a cikin wuta, kamar yadda suke cewa haramun alaihi naru qalbun ahabbahu. Duk zuciyar da take son manzon Allah ta fi ƙarfin wuta ya taɓa ta. Ya Allah, muna son manzon Allah. Allah ka samu a fadan manzon Allah ranar da babu wani fada idan ba fadan shi ba, ranar tashin alkiyama.